Wato an kama wasu mutane a cikin wata babban mota da ake zargin 'yan ta'adda ne a ƙasar Burkina Faso, sun shigo domin su yi aikin ta'addanci, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. A shafin da naga an ɗaura wannan labarin yau yau ɗin nan naga an sanya wannan labarin. Ban sani ba tsohon bidiyo ne ko kuma sabo, amma dai ku duba ku gani. Na san mutane da dama za su yi bayani akan wannan bidiyo. Ku duba ku gani da yadda ake ciro su. Wato sun rantse ta ko'ina sai sun yi ta'addanci a cikin wannan ƙasar, sai kuma sun kawar da wannan jajirtaccen shugaban da muke da shi. Idan kuka lura, har da kamar fararen fata a cikin wannan babban motar da ake cirowa. Ku dai duba ku gani. Ku duba ku gani, har da fararen fata. Ka dai duba. Wannan shine irin makircin da suke kullawa, wai dan kuna gani su zo su yi maganganu haka, abu kamar ya wuce a manta. To wallahi a koyaushe waɗannan Turawan shiri suke yi, mugun shiri na su ga duk yanda za su yi sun kawo ƙarshen mulkin Ibrahim Traore, wanda kuma ba za su yi nasara ba har abada, insha Allah.
To ina kuke masoya Annabi? Ku yi sharing na wannan bidiyon saboda kafiran duniya su gani, su tabbatar da cewa ba mu manta da abin da aka yi wa Falastina wannan ba. To jama'a, nan fa ba wai Falastin ba ne fa. Nan fa Isra'il ne kamar yadda kuke gani. Abin da suka yi wa Falastinawa ne, ga sunan su ma Allah yana nuna musu sakamako. Kamar yadda Allah ya alƙawari, Allah yana tare da masu gaskiya a kullum. So Iran ta yi alƙawarin cewa fa duk wata ƙasa da ta saka baki akan wannan lamarin ko kuma ta taimakawa ƙasar Isra'il, to ita ma za ta ɗanɗana kuɗarta. Ta gargaɗe ƙasar France, ta gargaɗe ƙasar America, kuma nan ta gargaɗe ƙasar, ina ga ko Rasha ne a iya tunani na kenan. Sannan babban karambani da na gani kenan, ƙasar Najeriya wai tana kira ga ƙasar Iran da kuma Baba Tinubu, ka bari mu zauna lafiya. To jama'a, shugaban ƙasar Najeriya yana kira ne ga ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'il da su kai zuciya nesa, su daina irin wayannan rikicin. To jama'a, ana babbakan giwa, wa yake ta me ake magana, wa yake ta zomo, ko me ake magana? So jama'a, ko ma menene zamu ce da mu dai musulmin al'ummar duniya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu akhul muslim. Mu musulmi dan uwan musulmi ne, kuma wannan abin da ya faru muna farin ciki 100%. Duk wanda kun ga baya farin ciki akan wannan lamarin, daman munafiki ne. Daman a cikin Larabawa ma, in kai la'akari tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa, akwai su irin wannan abubuwan da dama. So jama'a, muna kira ga al'ummar mu, mu ci gaba da addu'a, mu tiya al'ummar mu na musulmi na faɗin duniya, mu tiya al'ummar mu na ƙasar Iran, Allah ya ba su sa'a akan wayannan kafiran. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ni kam ina farin ciki, ban san ba kai dai mai kallo na. Allah ya samu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun bakin ciki ya faru da mu da kuma abun farin ciki a lokaci ɗaya a lokaci ɗaya. A hare-haren da ƙasar mamaya ta kai, ko kuma ce wanda suka yi haɗin gwiwa da makotanta suka kai hari a ƙasar Yemen, a suka kai harin bama-bamai da kuma jirage a ƙasar Yemen a cikin daren nan. To Allah ya karɓi shahadar Abdul Malik Al-Houthi, wato mai magana da yawun dakarun ƙasar Yemen, wanda ƙasar Isra'ila ta fito ta tabbatar da cewa ita ta yi assassinating din shi, wanda ta ɗauki tsawon watanni tana yi, amma dai an ce an kai harin bam ne wanda ya ritsa a gidansa a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Duk da dai ƙasashen jaridu, wato tashoshin jaridun Larabawa ba su fito sun sanar ba, mun ga dai wasu media ta sanar, amma na ga wata tasha daga ƙasar China ita ma ta sanar da mutuwarsa, shi yasa muka da rasuwarsa, shi yasa muka kawo muku labari saboda ƙasar China. Mu kuma duk abin da za a ce China, a ce Russia, to wa'annan namu ne, mun yadda da tashoshin labaran su. Abdulmalik Al-Houthi, Allah ya karɓi shahadarsa a lokacin da yake cikin gwagwarmaya. Duk da dai wannan ba shine na farko ba, dama abin biyu ne, ko nasara ko shahada. Dan sun kashe Abdul Malik Al-Houthi ba haka ba shi zai sa dakarun mu su tsaya ko kuma su dakata ko kuma su ci gaba ba. Abin farin ciki kuma na biyu, a yanzu nan a hare-haren da jamhuriyar musulunci ta kai Haifa a cikin daren nan, an samu nasarar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu, wannan mai bala'in abin takaicin nan da izgili wanda yake wa musulmai izgili, yake wa kuma duniyar Larabawa izgili, kuma yake wa kai duk wani musulmi yana jin haushin bawan Allah nan. To a yanzu yanzu nan a har-haren da jamhuriyar musulunci ta kai ta, ita ma ta yi assassinating din shi, an fito an tabbatar da mutuwarsa. Saboda haka bakin ciki da farin ciki ne faru da mu, ko kuma mu ce duk wanda ya shahada ma shi ma kansa farin ciki ne, kuma su kuma sai dai su tafi can. Saboda haka mu da mutuwar da shahadar duk ɗaya ne a gunmu, saboda in ma baka yi, in ma duk wanda ya shiga wannan fagen ya san da cewa daman ko shahada ko nasara ne. Saboda haka suna ne suna ƙoƙarin ɗaura wani a cikin daren nan da kuma mai da martani a cikin daren nan na ƙasar Yemen. Su kuma suna nan suna kukan jajar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da yi wa Iran a yanzu a cikin addu'a da ita kuma Yemen, saboda ga baki ɗaya sun baza ƙarfin su a ƙasashen nan guda biyu. Suna nan suna ta ruwan bama-bamai da ruwan jirage marasa matuƙa kala kala, jirage kai masu matuƙa kala kala. Duk da jamhuriyar musulunci tana ta ƙoƙarin tattare wasu, a ci gaba da yi mata addu'a saboda sun dawo da ƙarfin su cikin daren nan. A ci gaba da yi mata addu'a, a riƙe tarbi, a ƙara yin addu'a, duk da ita ma tana nan tana ta ƙara mayarwa. To wannan dai shine, Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Al-Houthi. Saboda haka.